والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ji kansa da rahama, a wannan yammaci na 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu da a wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 126, wanda ina jin na yi tarjamar aya ta 127 da ta 128, wanda na ce zan yi ƙarin bayani a yau, wanda kaga daga nan za mu fara. Amma kafin nan akwai sanarwa da tambayoyi kamar haka. A sanarwa ta farko, akwai wani bawan Allah da ya musulunta wanda babba ne a cikin jama'arsa, sai ya zanto cewa saboda tsira da imaninsa da musuluncinsa da kuma zaman lafiyarsa, sai aka yi tunani aka siya mai fili don ya baro wancan garin, kar ya cutu kuma kar ya rasa imanin shi, wanda kuma aka ɗaga gini. Yanzu ƙoƙari ake a rufa, a samu kwano a rufa da sauran gyare-gyare. Tunda an ce rufi, kaga maybe akwai maganar toilet, akwai maganar daɓe, akwai maganar kaza duka a gurin. To kuma kaga duk wanda yake shugaba ne ko babba a cikin al'umma ya musulunta, kaga zai taho ne da jama'arsa. To kuma ba wanda za su yi wannan sai mu al'ummar musulmi. Da haka wannan ana neman taimako akan wannan, ana neman taimako akan wannan. Abu na biyu, akwai wacce ta musulunta wanda ake so a aurar da ita, kuma a nan masallacin za a aurar da ita. Don rashin aurar da ita na yin barazanar yan uwanta na iya ɗauke ta ta koma ta zama yadda take a da. To kaga wannan shi ma yana buƙatar wato wani abu wanda za a yi mata ko kuma za a yi ɗawainiyar auren ma gaba ɗaya. To da haka nan ma ana buƙatar al'umma su taimaka. Wannan mutum na iya taimakawa a ta hanyar ya kawo nan masallaci, ta hanyar ko a nesa kake ka tuntuɓi duk wanda yake da alaƙa da masallacin nan, to sai ka taimaka, domin wannan aiki ne na musulunci gaba ɗaya. Amma zan so da ce akwai wata namba da za a ta waya don an tashi tuntuɓa a tuntuɓi mutumin, ma'ana namba da take da alaƙa da masallacin nan. To idan an tashi ga 'yan agaji nan fi sabilillahi, duk wanda zai taimaka ya taimaka, za su nema. Sannan duk wanda yake wajen Ikara ko Kaduna yana so ya taimaka, to shi ma ko ba samu da take. In ma gurin zai je a nuna mai yayi aikin da zai iya yi, ya zo a nuna masa ya aiki. In yana da yaransu da ya sa su zo su yi aikin, ya zo a nuna musu gurin da iya ɗan level ɗin da aka yi da rufin da ake so a yi, sai ya yi don wancan bawan Allah ya tsira da imaninsa. Da kuma shi wannan magana ta auren, shi ma in wani abu zai yi a ciki game da ita wasu ta musulunta ko kayan ɗaki ko wani abu, ko daga ina ne ya turo, insha Allahu za a je shi inda ya dace. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon taimaka. Tambaya wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya. Wai sai ya ce wa tambayarsa, wai duk wanda ya kashe wani Wai duk zunubin da wanda aka kashe ya ɗauka ya koma kan wanda ya kashe shi? Shine muke tambaya. To ba haka ba ne. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa a kisar 'ya'yan Annabi Adam ta Habila da Kabila, ai a ciki ya ce masa inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. To wannan ita ce aya kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa cewa mutane suke dogaro da ita wajen cewa wai duk zunubin da wannan ya ɗauka, in ka zo ka kashe shi, muna gane ya ɗauke zunuban. Al-Imam Ibn Kathir ya ce ba haka ba ne. Yanzu misali idan sai aka samu wani ya kashe wani, a ce ga arna guda biyu suna faɗa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. Yanzu kenan ɗayan ya ɗauke da laifinsa na shirka, da laifinsa na kaza, da laifinsa na kaza, da haka ya zama fiyo kenan aljanna za shi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kawai abin da malamai ke ambata shine wannan abu ne da muka saba da shi tun iyaye da kakanni ko kuma tun da a gari muke ji. Amma abin da yake tabbatacce da malamai suka faɗa shine kisasi za a yi. Na ce kisasi ba ina nufin na arama kisa ba, ma'ana an je lahira awo za a yi. Muna gane ha? Yana da zunubansa shi wanda aka kashe ɗin, ga wani ya kashe shi, za a ɗebo zunuban wannan. Lala muna gane ha? Za a ɗebo zunuban wanda aka kashe gwargwadon kisan da ya masa, sai a ɗora akan wanda ya kashe shi. In ya kwashe zunuban duka, to wannan shi kenan kaga zai tafi aljanna. Amma in kisan da aka yi masa zunubansa sun fi ƙarfin wannan kisan, to kawai za a rabo ne a ɗora a nan. In ya cancanci shiga aljanna zai shiga, in ya cancanci kuma a mai azaba za a yi masa. Mun gane wannan? Malamai na kafa hujja da dukkan hadisan da yake magana akan zaluntar wani. Misali hadisin Abu Huraira da ke cikin Bukhari da Muslim, da Annabi sallallahu alaihi ya ce atadruna mal muflis, kun san waye za a yi taflisi a ranar alkiyama? Suka ce man la dirham lahu wala mata, shi da wanda bai da kuɗi bai da kadara. Manzo Allah sallama ya ce wannan ai talaka kenan. Ya ce wanda za a yi wa taflisi shine mutum ya zo da ga tauhidi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga mu'amala, lada da yawa, wannan ladan ya cancance zai shiga aljanna. Lakin shatama hada, ya zagi wani, wa qadafa hada, ya yi wani kazafi, wa daraba hada, ya daki wannan, wa akala mala hada, ya ci duke wannan ta hanya haram. Fa yu'ta hada min hasanatihi wa hada min hasanati, sai a ɗebo ladan sannan mai yawan nan sai a ba wannan da ya zaga, sai a ƙara ɗebowa a ba wannan da yawa ƙazafi, sai a ƙara ɗebowa a ba wannan da ya ci dukiyarsa ba ta hanyar halali ba, da dukkan nau'in zaluncin da ya yi. To in ladansa ya rage da zai kai shi aljanna sai tafi. Amma in ladansa bai rage ba, ga ba biya mutane ba, ga kuma ladansa ya ƙare, Annabi sai salama sai ce sai a ɗebo zunuban waɗannan mutanen da ya cuta gwargwadon cutar da ya musu ya ɗora masa, sai zama bai da sauran komai sai zunubi, daga nan sai a wurga shi wutar jahannama. To wannan shine abin da zai faru. Da haka in wani ya kashe wani, za a ɗebi ladan wanda ya kisa gwargwadon zafin kisan da ya wancan a ba wancan ladan. Kaga kila in ya hada da nasa sai ya tafi aljanna. In mai kisan kuma bai da lada fa, to za a ɗebo zunubin wannan da aka kashe gwargwadon zaluncin da ya masa sai a ɗora masa. Amma zancen ya ɗebe masa zunubi gaba ɗaya babu wannan, kamar yadda Ibn Kathir da wasu malamai suka faɗa. Allah ta'ala ya samu dace. Tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu, shin da gaske ne muryar mace al'aura ce a shari'a? Muryar mace ba al'aura ba ce. Muna gane ha? Muryar mace ba al'aura ba ce. Shi sa za ga sahabbai suna zuwa su tambayi matan Annabi sallallahu alaihi amma ta bayan hijabi, saboda faɗin Allah ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Muna gane ha? Sahabbai mata sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi sun ce ya sa musu rana da za su dinga karatu, kuma ya karantar da su. An samu malamai a cikin mata wanda suke karantarwa ta bayan hijabi. Abinda malamai ke ambata shine muryar mace na zama al'aura in ta kakkarya ta, ta yi kissa, ta yi gwalangwaso, to za ta zama al'aura ta ja hankalin mutum.
Shi sa Allah ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kada ku ringa kakkarya murya wanda yake da cuta a zuciyarsa sai ta ja hankalin shi. Amma ku faɗi magana irin maganar yadda shari'a ta ce inda ya dace. Muna gane ha? Amma malamai suka cewa inda ake jin tsoron fitina to baya halatta mace ta ɗaga sautinta. Duk da Malikiya ma haramta sautin macen suke yi. Amma an yi wa Sheikh Bin Baz tambaya game da bayyana karatun mace. Idan mace tana sallah ita kadai za ta bayyana karatu a magriba da isha'i da asuba, ko tana kusa da wanda suke muharramanta ne. Amma in tana gurin da akwai al'ajanib, to sai Bin Baz ya ce wannan matar ta suturta karatunta. Kuma suka kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da ya ce idan limami ya rafkanuwa, yake nuna idan limami ya rafkanuwa, in maza ne za su tuna masa za su yi tasbihi sai subhanallah, amma in mata ne za su tuna masa ba za su yi tafi. Malamai suka ce an hana su yi magana ne saboda tsoron fitina. Muna gane ha? Sai tambaya ta biyu suka ce a taka wannan takardar, wai shin ya halasta mata suke wa'azi ko tafsiri a laspika? To ai waccan sallah ce ma aka yi waccan fatawar, ko ba haka ba? Wanda sallah yanzu dan mutum ya kuna kula da sallah amma baya yi wa mutane tafsiri, ya yi laifi? Bai yi laifi ba. Wani sahabi ya zo gurin Annabi sallama ya ce mai, tunda yana da imaninsa, a sallah me ya wajaba a kaina? Ya ce sallah biyar, sai dai in ka so kai nafila. Azumi ba watan Ramadan, sai dai in ka so kai nafila. Muna gane ha? Ya gaya mai abubuwan musulunci, sai ce mai sai wajibi, sai dai in ka so kai sadaka. Sahabin nan ya ce to ni daga wannan farillar ba zan ƙara ko ɗaya ba. Ya juya ya tafi. Manzala sai salama ya ce aflahar rajulu in sadaqa. Wannan mutumin ya rabauta, ya zama dan aljanna in dai ya gaskata maganarsa, in dai zai kula da farilla ko da baya nafila, dan aljanna ne. Muna gane ha? To don haka in muka dubi magabata, a iya sani na, wallahu alam, a cikin magabata babu wannan mace ta fito ta sa laspika ta karantar da mutane ko ta shiga gidan rediyo ta karantar da mutane. To matuƙar ana jin tsoron fitina, wannan bai halatta ba. Muna gane ha? Ko ba a samu magabata suna yin wannan ba a iya sani na, wallahu alam. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Isma'il.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na'am, ajiya na fassara wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt. La'alla abin da zan ƙara da shi shine abin da Imam al-Bukhari ya faɗa wajen fassara al-qawa'id. Yace al-qawa'id jam'i ne na ƙa'ida, wanda ya fassara shi da asasi ko tushe. Ma'ana yayin da Annabi Ibrahim kenan ya ɗaga asasin ginin Ka'aba da shi da Annabi Ismail. Abu na biyu da zan ambata a daidai wannan gurin shine maganar da malaman tafsiri ke yi cewa shin lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai ɗaga wannan ginshiki na ginin Ka'aba, akwai gini ko babu? Wasu daga cikin malamai suka ce akwai gini, amma to waye ya gini? Aka ce mala'iku ne. Wata maganar kuma aka ce Annabi Adam aka umarta shine ya fara ginawa, amma malamai sun ce Annabi Ibrahim shine ya fara.
Har ma Ibnu Atiya a cikin tafsirin sana al-Muharrir al-Wajiz yake cewa wallazi yasihu min hada kulli, abin da ya inganta daga wannan magana guda uku, ko cewa mala'ika ko Annabi Adam ko Annabi Ibrahim, to abin da ya inganta dai muka sani wanda muna da hujja a kansa shine annallaha amara Ibrahim, Allah ya umarci Annabi Ibrahim bi raf'i qawa'idil baiti, cewa ya ɗaga ginshiki na ginin Ka'aba. Muna gane ha? Wannan zai iya yiwa ya yi shi a baya kamar yadda Ibn Atiyya ya faɗa, daga baya kuma ya zo ya ci gaba. Wannan kuma na iya yiwa a'a, yanzu da aka mai umarni yanzu ne ya fara. A iya samun kila akwai ginin a gurin, a iya kuma samu cewa yanzu Annabi Ibrahim ya fara, don wannan shine labarin da Allah ya ba mu. Amma labarin mala'iku da labarin Annabi Adam, Allah bai ba mu wannan labarin ba. Muna gane ha? Sannan ya ce ba yadda za a yi karin jayar da wata magana sai idan kana da nassi na cewa da akwai gini a gurin ko babu. To sai ka samu nassin da ya ce eh, da akwai gini, sai ka ce ba gini. Ko ka zo ka ce mu a'a, da akwai gini, to nassi ne zai tabbatar da wannan. Amma mu yanzu abin da Allah yake so mu sani shine labarin da ya ba mu na cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun daga ginin Ka'aba. Ma'ana suna ginawa suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu. Muna gane ha? Innaka antas sami'ul alim, ya Ubangiji kai ne as-sami'u, as-sami'u wanda ya zanto cewa mai ji, ma'ana mai jin addu'ar kowa. Duk wanda ya addu'a Allah zai ji addu'arsa. Muna gane ha? Duk wanda ya addu'a Allah zai ji kuma zai karɓa. Dan ya inganta hadisi, Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ta'ala yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa sama ya roƙe shi ya mai da hannunsa empty. Allah baya wannan. Muna gane ha? Wani hadisi ne nuna to a cikin abu ɗaya, a cikin abu uku za a ma ɗaya, ko dai a baka shi ainihin abin da ka roƙa, ka roƙi mota a baka mota, ka roƙi aure a baka aure, ko kuma a tunkuɗe ma wani bala'i da zai same ka saboda wannan addu'ar da kai, ko kuma a ajiye ma ai ma tanadi na wannan abin da ka roƙa a gidan aljanna. Kaga lalle Allah yana karɓar addu'ar bayi. Shi yasa inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. Shi yasa wani baiti ya ce wai kar ka rinka roƙon, wai la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Wai idan ka tashi roƙo kakka roƙi ɗan adam, ka ringa roƙon wanda ƙofarsa ba a kulle ta, kullum a buɗe take. Me yasa aka ce ma kakkai wannan? Yace Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah fishi yake in baka roƙonsa. In ka bar roƙon Allah, Allah fishi yake da kai. Amma ɗan adam in kana roƙonsa shi ko fushi yake da kai. Muna gane ha? Wata rana wani yake ba mu labari ya shiga wani sahu a sallah, kawai sai aka kira wani. Kawai ringtone ɗin wancan shine wai kar ka ɗauka ɗan maula ne. Muna gane ha? Duk mutumin da kake roƙonsa ba za ka yi kima a wajensa ba. Shi sa wani sahabi ya ce mun kai mu wajen takwas ko tara muka yi wa Annabi sallama mubaya'a, amma daga cikin abin da ya gaya mana shine kada ku sake ku roƙi kowa komai. Wannan sahabin ya ce na rayu da waɗannan mutanen, na gansu, ba ma wani abin duniya ba, mutum yana kan abin hawansa bulalarsa ta faɗo ƙasa, ba zai roƙi kowa ya miƙo masa ba, sai dai ya sauko ya ɗauki kayansa sannan ya je ya hau, saboda ba su san su roƙi kowa. Shi sa inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai mutum zai ringa roƙo to ya sani nama fuskar sa yake ci. Ranar alkiyama duk wanda ka tashi ka gan shi da ƙwarangwal ɗin fuska to ɗan maula ne a duniya. Kuma addinin musulunci baya son maula. Shi sa ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da kullun zai bayar, muna gane ha, to yafi hannun da za a ba alkhairi. Muna gane ha? To.
To mu dage da addu'a da roƙon Allah, musamman irin halin da muke ciki yanzu. Sannan wannan gaba ta nuna mana yadda bayan Allah na ƙwarai suke. Bayan Allah idan sun yi ibada ba jiji da kai suke ba. In bawan Allah ya karatu ba kaskantar ba jiji da kai yake ba, kaskantar da kai yake. Domin yanzu ka kalla duk wanda zai je Ka'aba yayi dawafi, yayi sa'ayi, yayi sallah, yayi karatun Qur'ani, Annabi Ibrahim yana da lada tunda shi ya asasa gurin. Amma yana roƙon Allah akan wannan babban aikin, yana rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓa daga gare mu, innaka antas samiul alim, lalle kai ya Ubangiji mai ji ne kuma alimun, masani ne da dukkan bukatun bayi. Sannan ya ƙara addu'a ya ce rabbana waja'alna muslimaini laka, ya Ubangiji ka sanya mu biyu, ni da ɗana Annabi Isma'il, masu miƙa wuya zuwa gare ka, wanda suka musulunta. Wa min zurriyatina, ya Ubangiji ka sanya a cikin zurriyanmu a samu wato ummatan muslimatan lak, al'umma musulma mai miƙa wuya zuwa gare ka. Wa arina manasikana, ya Ubangiji ka nuna mana ibadunmu. Dan kalmar manasik tana nufin ibadu in general, amma wasu malaman suna khassasa ta da aikin hajji. Ya Ubangiji nuna mana ibadunmu, ma'ana sanar da mu ibadunmu yadda za mu bautata ma. A hatta kai ilimin yadda za ka bautata wa Allah sai ka roƙi Allah, Allah ya baka. Muna gane ha? Wani gurin kuma ka nuna mana aikin hajjinmu. Wa tuba alaina, ya Ubangiji ka karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai ya Ubangiji kai ne at-tawwab, kai ne mai karɓar tuba, sannan kuma mai jin kai subhanahu wa ta'ala. To waɗannan annabawa ne fa suke kaskantar da kansu haka a wajen Allah, suke nuna cewa su ba komai ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gane ha? Annabawa ne wanda suke nuna su ba komai ba ne. To amma za ka ga shi sa za ga yana daga cikin sifa ta ibadur Rahman. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Yana daga cikin abin da ibadur Rahman suke roƙon Allah ko da yaushe shine ya Ubangiji ka ba mu daga matanmu da zurriyanmu wato sanyin idanu. Sanyin idanu, duk yaron da zaka zo ka gan shi akan shari'a zaka ringa jin daɗi, amma duk yaron da zaka gan shi akan bata ko wani shirme na rayuwa za ka ga baka jin daɗi. Sannan ya ce waja'alna, suke cewa waja'alna lil muttaqina imama, ya Ubangiji ka sanya mu zama shugabanni na masu jin tsoron Allah. Muna gane ha? To shi sa Annabi Ibrahim yana yin addu'a ne gare ga kansa da 'ya'yansa da zurriyarsa. Kai ma haka ake so ka ringa yin addu'a ga kanka da kuma zurriyarka. Dan yana daga cikin amfanin da ɗa na ƙwarai zai ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Ɗaya hadisi ne da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda hadisi ne sahihi, cewa bawa idan ya je lahira ya bar 'ya'ya na gari a bayan ƙasa, wata rana kawai sai ga an ɗaga darajarsa a lahira. Sai tambayi Allah ya ce ya Ubangiji, ta yaya ni bayan ba a duniya nake ba balle ne aiki da za a ɗaga darajata? Ya ce wannan darajar ka same ta ne saboda ɗanka da ya nema ma gafara. Wannan shine amfanin barin ɗa na ƙwarai. Ga kuma hadisin Muslim sananne, idan mata al-insan in qata amaluhu illa min thalas. In dai ɗan adam ya rasu, to aikinsa ya yanke gaba ɗaya sai ta hanya guda uku. Sadakatin jariya, yayi sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, haifar da ɗalibai mahaddata alƙur'ani masana, duk wannan sadaka ta jariya. Ka gyara mutane titi, ka gyara musu wani abu wanda za su daɗe suna mura, ka yi rumfa da mutane za su ringa yin karatu ko suna zama suna tattauna akan wani abu na alkhairi. Duk dai wani abu da zai zama mutane za su ringa amfana kuma zai wanzu ana yin sa, to wannan yana daga cikin sadaka jariya. Aw ilmin yuntafa'u bi, ko kuma mutum ya zo ya karantar da wani ilimi da ake amfanuwa da ilimin, ake aiki da shi.
Aw waladin salihin yad'u la, ko kuma mutum ya bar ɗa na ƙwarai ya ringa masa addu'a, to wannan zai ringa amfana ka a ranar alkiyama. Muna ganewa? To wannan yasa Annabi Ibrahim yake wannan addu'a. Idan mun koma baya, an ce Annabi Ibrahim ya ɗaga ginin Ka'aba. Imam Bukhari ya rawaito hadisi don ya gaya mana yadda aka gina Ka'aba, wanda akwai riwayar da yawa, amma wannan tana da gajarta kuma ta tattaro ma'ana. Ita ce riwayar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa lamma kana bayna Ibrahim wa bayna ahlihi ma kana, lokacin abin da zai kasance tsakanin Annabi Ibrahim da iyalinsa ya kasance, kharaja bi Isma'ila wa ummi Isma'il, sai Annabi Ibrahim ya ɗauko wato mahaifiyar Annabi Isma'il da kuma shi Annabi Isma'il ɗin, wa ma'ahum shanna fiha ma, da wata ibuta a cikinta akwai ruwa. Faja'alat ummu Isma'il tashrabu min ash-shanna fayadirru labanuha ala sabiyyiha. Wannan ruwan shine ruwan da suna tafiya Ummu Isma'il take sha. Muna gana shine Ummu Isma'il take sha, tunda Isma'il yana jariri nonanta yake kawo ruwan da Annabi Isma'il zai sha. Hatta kadima Makka, sai da ya zo garin Makka. فوضعها تحت دوحة ثم رجع إبراهيم إلى أهله. Sai je ƙarƙashin wata bishiya mai tsayi, mai faɗi, mai ganye, sai ya ajiye wannan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da mahaifiyarsa a gurin. Kawai ya dawo gida. Fattaba'atuhum ummu Ismail hatta balagu Kada. Da ta ga ya ajiye su a nan gurin, sai ta biyo shi har sai da suka wani guri da ake ce mai Kada. Nadatu min wara'i, sai baba Annabi Ismail ta ce ya Ibrahim, ma'ana ta kira shi. Muna ganewa? Sai ta ce mai ilaman tatrukuna, da ka zo ka ajiye mu nan dokar jeji ba kowa a gurin, to gurin wa ka ban mu? Ya ce ilallah, na baku ne a gurin Allah. Faqalat raditu billah, ta ce to ni ko na yarda da Allah. Qala faraja, sai ta koma inda ya ajiye su. Faja'alat tashrabu min ash-shanna, wannan dai ruwa da ke cikin wannan buta shi take sha. Wa yadirru labanuha ala sabiha, sai nonon ta zo dan yaron ta sha. Hatta lamma faniya al-ma, har sai da wannan ruwan ya kare. Qalat law dhahabtu fa nadartu la'alli uhissu ahada, tace kai ya kamata dai in je in bincika ko zan samu wani, tunda nan gurin babu kowa. Fa dhahabat fa sa'idat safa, kawai sai ta je ta hau kan dutsen Safa. Fa nadaran hal tuhissu ahadan, ta duba tunda ta hau kan dutse kaga za ta hango ko ina, sai ta ga ko zan ga wani. Falam tuhissa ahada, bata ga kowa ba. Falamma balagat alwadi sa'an hatta atat Marwa, da ta je wani dan kwari haka sai ta ƙara yin tafiya har sai ta je kan Marwa. Wa fa'alat dhalika ashwaqan hatta atammat sab'an, ta ringa ta hau kan Safa, ta hau kan Marwa, ta hau kan Safa, ta hau kan Marwa, sai ta shauɗi bakwai. Abdullahi dan Abbas zai ce wannan shine asali na yin sa'ayi idan ka je aikin hajji ko ka je umara. Shine asali wannan abin da ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa guda bakwai. Yau in ka je aikin hajji ko ka je umara sai ka yi. Muna gane ha? Thumma qala, sannan ta ce law dhahabtu fa nadartu ma fa'ala sabi, da ta dai ba su ga kowa ba sai ta ce bari in koma in ga ɗana. Da haka sai ta koma sai ta ga ɗanta. Muna gane ha? Yana buƙatar ruwa. Daga nan ta ƙara cewa bari na tafi ko zan ga wani. Ta je ta ƙara hawan Safa, ta duba ta kowa ba, har sai da ta shauɗi bakwai. Sannan ta koma don ta ga yaronta, sai ta ji wani sauti yana cewa ga taimako ya zo miki na alkhairi, ma'ana ki nemi taimako, taimako ya zo miki na alkhairi. Nan kawai sai ga mala'ika Jibril ya zo. Mala'ika Jibril ya samu ƙasa a gurin ya sabon musu da ruwa. Muna gane ha? Da digadigan sai samar da ruwa a gurin. Suna cin haka sai ga waɗansu mutane fatake sun taho, su ma sai suka zama suna neman ruwa. Sun nemi ruwa a wajen sun rasa.
Kawai sai suka ga a sama wani tsuntsaye suna shawagi. Sai suka ce to shi tsuntsu baya shawagi a guri na banza, in dai ga tsuntsu yana shawagi to akwai ruwa a gurin. Wannan ruwan kuma shine ruwan da ke wajen su, wato Annabi Ismail da mahaifiyarsa. Da haka daga nan suka zo suka same ta, suka ce ta musu izini su zauna a gurinta. Ta musu izini suka zauna a gurinta, su ma suka zama 'yan gari. Annabi ba Ismail ya koyi larabci a gurinsu, ya girma, ya yi aure. Bayan ya yi aure, Annabi Ibrahim wata ran ce bari ya je ya ga yaya Annabi Ismail yake da mahaifiyarsa. Wata riwaya aka ce sai zo ya tarar mahaifiyar ta rasu. Da haka sai samu kuma Annabi Ismail baya nan. Da ya samu Annabi Ismail baya nan, suka gaisa da matarsa, ya tambaye ta ya rayuwa, ta ce kai muna cikin kunci wallahi, muna cikin tsanani, muna cikin bala'i. Ta ta faɗan maganganu haka. Annabi Ismail ya ce, Annabi Ibrahim ya ce to idan mai gidanki ya zo ki ce ina yi masa sallama, amma ya canja ƙofar gidansa, ƙofar gidansa. Muna gane ha? Da ya zo sai ta bashi labari. Tana bashi labari sai ce wannan mahaifina ne, da kuma ya ce in canja dandamalin gidana ko ƙofar gidana, to ai yana nufin ke ce zan canja ki. Malamai na kafa hujja da wannan sai in dai mace tana yin wani abu wanda ba yake saba ma Allah ne, tu'u iyaye suna da damar su ce da ɗa ya sake su, ya sake ta. Amma in ha kawai aka tsane ta, ba ta yin wani laifi, ba ta saba ma Allah, to kuma iyaye baya halatta su ce kaske su, kaske ta. Haka Shekul Islam ya faɗa a cikin littafin sama na Majmu'ul Fatawa. Muna gane ha? Daga baya bayan an daɗe, Annabi Ibrahim sai ya dawo, ya ce mai canja ƙofar gidansa, to ya canja ya aurota. Da Annabi Ibrahim ya dawo gidan, ya zo ya same shi ma baya nan. Sai ya ce da matarsa ina yake? Ce ya tafi. Sai ce sai baya nan, ya je farauta. Sai da ce to za ta, sai ce zai tafi. Annabi Ibrahim ya ce zai tafi. Matan sai ta ce ala tanzil fatat'am wa tashrab, haba bako, ai ya kamata ka dan jira ka ci ka sha. Sai tambaye ta ce menene abincinku, menene abin shanku? Sai ta ce abincinmu wallahi nama muke ci, sannan kuma mu sha ruwa, muna cikin rayuwa mai kyau da kwanciyar hankali. Daga nan sai Annabi Ibrahim sai ya addu'a, ya ce Allahumma barik lahum fi ta'amihim wa sharabihim, ya Ubangiji kai musu albarka a cikin abincinsu da abin shansu. Sai Annabi sallallahu ya ce garin Maka ya samu albarkar abinci da abin sha ne saboda addu'ar Annabi Ibrahim. Shi sa ba a yi wa a Maka, nama ba matsala ba ne a Maka. Za ga ana ba mutum labarin cewa ai a Saudiya kaza ba matsala bace, sai ya ɗauka da wasa ne. Kana sauka a Jidda za ka ringa ganin ta kala kala. In ma kai kana son ka ci na banza ne, to za ka je ka tarar duk an rage a gurin, ga ta nan wani ya ci ɗan kaɗan ya bari, wani ya ci rabi ya bari. Muna gane ha? Amma kana son kai ma ka tsayi da kafarka, sai ka ba da yan riyalanka a baka ka cika ƙoshi. Su suna da ci gaba. Yanzu akwai wani abu na gani a Madina. Yanzu a Madina leman da ka siya shekara 10 ko shekara 15 riyal 1, har yanzu ka je riyal 1 ne. Kuma akwai wani abu na gani na amana wanda ba zai taɓa yiwuwa a nan garin ba. Wanda ba zai taɓa yiwuwa a nan ƙasar ba. Dama haka nake so na ce, na san mutum yana magana wata ran ba ma ya sanin me yake faɗa, amma ba nan nake so na ce ba, ƙasar gaba ɗaya. Ina san kai zai sai ce to ƙasar gaba ɗaya ban da Kano. Ba zai yiwu a Najeriya ba, ko ma a Kano ne ko a ina ne ba zai yiwu ba. Shine wani fridge ne a bakin titi, ba mai gadinsa. In ka je za ka sa riyal 1, in dai riyal ɗinka ya shiga, shi kuma zai turo ma lemon gwangwani. Na san dole suka je Saudiya, in dai sun kula a Madina sun ga wannan. Ina tabbatar ma da a Najeriya ne.
Gane ha? Ɗaya daga cikin abu biyu zai faru: ko dai shugabannin Najeriya su ɗauke wannan abin su mai da shi gidansu, su ce su kaɗai suka cancanta, tunda ya baka haka suke zaluncin su, komai su mai da shi nasu. Allah ya ce kai la yakunu dulatan bainal agniya minkum, amma su haka suke yi. In ko ba haka ba, to ina tabbatar ma talakawa sai sun saci, ba za a bari kowa ya mura ba. Amma ga su shekara nawa duk in ka je aka za ka abin nan ɗinsu. Isa saboda wannan addu'ar, hatta yogurt ɗinsu ba irin namu ba ne. Yanzu wanda duk wanda ya je Saudiya ya san wani nono da ake kira laban almara'i. Akwai na masu shuga, akwai na wanda ba su da shuga, daɗi gare shi. Shi sa in kana so ka gane mutum siriri ne ko mai ƙiba ne, kaka mai hukunci a Najeriya. Saboda Najeriya akwai tashin hankali, akwai rashin abinci, akwai rashin kaza. Allah ya jarabe mu da shugabanni azzalumai, ba wanda suka sani daga su sai matan su, sai 'ya'yansu, sai abokansu. In dai Najeriya ce, ba a gane a Najeriya, ba a gane kai siriri ne. In dai ana so a gane kai siriri ne, a ɗauke ka a kai ka Saudiya ka yi wata ɗaya ko kwana 40 ko wata 2. In dai baka canja ba, to a baka haƙuri kawai ka dawo ka ci gaba da gwagwarmaya a Najeriya. Muna gane ha? Amma za ka canja, za ka yi fari, za ka yi ƙiba, za ka yi kyau, saboda su abinci ba matsalar su ba ne, babu tashin hankali a ciki. A Madina sai ka daɗe kana sa riga ba ta yi datti ba, ka daɗe saboda albarka. Amin. To daga baya sai Annabi Ibrahim bayan wannan zuwan na biyu sai ce zai zo. Wannan karan da ya zo ya samu Annabi Ibrahim, ya samu Annabi Ismail. Da ya same shi sai ce to abin da ya kawo ni yanzu kuma shine lallai Ubangiji na Ubangijinka ya umarce mu da mu gina Ka'aba. Sai Annabi Ismail ya ce masa ati rabbak, ya mahaifina, yi wa mahalicinka biyayya. Sai Annabi Ibrahim ya ce innahu qad amarani an tu'inani alai. Sannan ya umarce ni ya ce kai ne zaka taimaka min wajen mu gina wannan ɗaki nasa. Sai ya ce idan af'al, ya ce ai zan yi. Muna gane ha? Faqama faja'ala Ibrahimu yabni wa Isma'ilu yunawiluhu al-hijara wa yaqul hijarata wa yaqulan. Sai Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka tashi suna gini. Annabi Ibrahim ne mai gini, shi ne burkila ko? Shi kuma Annabi Ismail shi ne mai kawo wannan siminti da bulo, shi ne lebura, ko ba haka ba? Amma na Allah ba na ɗan adam ba. To amma abin da ke burge ka, suna ginin suna roƙon Allah ya karɓa, suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hatta irtafa al-bina'u wa da'ufa ash-shaykhu an naql al-hijara, har sai da gini ya ɗagu, sannan wani karɓar dutse ko bulan da za a sa kan ba shi dattijan wahala, Annabi Ibrahim. Fakama ala hajar al-maqam faja'ala yunawiluhu al-hijara wa yaqulani. Haka dai ya hau kan dutse, daga nan kuma suka ringa miƙa, ya ringa miƙa masa, suna ginawa suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To wannan shine yadda aka gina Ka'aba. Muna ganewa? Kuma wannan shine abin da Allah yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hadisai da dama sun yi magana akan lokacin da Qurayshawa suka zo gina Ka'aba, ba su ɗauko daga asalin ginin Annabi Isma'il ba da Annabi Ibrahim. Misali hadisin Aisha radiyallahu anha, ba zan karanta duka hadisan ba, wanda yake so ya ƙarin bayani akalla ya tafi littafin Ibn Kathir. Akwai hadisan suna nan da yawa, wasu na cikin Bukhari, wasu cikin Muslim, wasu kuma cikin Bukhari da Muslim. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alam tara anna qaumaki hina banaw albayta iktasaru an qawaid Ibrahim. Wai Aisha baki lura ba Mutanen ki Qurayshawa da za su gina Ka'aba ba su ƙarasa inda Annabi Ibrahim ya fara ginawa ba? Aisha sai ta ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ala taruddaha ala qawaid Ibrahim? Shin ba za ka ɗauki wannan ginin ka mai da shi daidai inda Annabi Ibrahim yake ginawa ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wani abu na fiqhu da'awa. Yace laula hidithanu qaumiki bil kufri, ba dan mutanenki kwanan nan suka baro kafirci suka dawo musulunci ba, da sai ne haka. Amma in ba za su fahimce ni ba, za su ga kawai na zo ne ina rubuce ɗakin Allah. Muna ganewa? Haka ya faɗa lokacin da ake magana akan munafikai, shin ba zai kashe su? Ya ce a'a, ai in na kashe su, wanda muke so su shigo musulunci kuma sai su ce mutane na an san tare a waje na kashe su nake. Shi sa mai da'awa ba kowace magana zai zo ringa faɗa a cikin mutane ba. Muna gane? Akwai ilimin da naka ne kai kaɗai, sai kai shiru ka bar shi. Dan gurin da zaka je ka faɗi wannan ilimin ba za a taɓa yadda da kai ba. Gashi cewa gaskiya ne, amma in ka faɗa ilimin mutane bai kai ba, za su yarda da kai ba. Muna gane? Shi sa Abu Hurairah ibn ai jaka biyu gare shi da ilimi. Akwai jakar da in ya faɗa sai ta haifar da tashin hankali. Muna gane? Ma'ana kwakwalwar mutane a lokacin ba za ta ɗauka ba. Shi sa Sayyidina Ali yana a cikin Bukhari yana ba mutane shawara, ya ce hadithun nasa bima ya'rifun, ku ringa gaya wa mutane abin da kwakwalwarsu za ta ɗauka. Yace a turiduna an yukazzibu Allah wa rasula, kuna son mutane su dinga ƙaryata Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai abin da in ka faɗa wani yanzu ta je ƙarya ne, kuma Allah ne ya faɗa. Shi sa in za ka ringa ɗauko masail, ka ringa kawo masail ɗin da mutane ƙwaƙwalwarsu za ta iya ɗauka. Duk wani abu da ba dole ba ne ka ɗauko shi, ka daina zuwa kana ɗauko shi, wanda kaga 'yan bana bakwai haka suke yi. 'Yan bana bakwai yanzu mutum zai je ya ɗauko wata mas'ala ɓoyayya ya zo ya ringa faɗa a cikin mutane. Wata mas'alar ma saɓani ce, sai ya zo cikin mutane ya faɗa. Muna gane ha? Yanzu misali za ka iya samun wani ya zo cikin mutane ya ce ai mani ba najasa ba ne. To ko ba najasa ba ne, ai ƙazanta ne, dole ne sai an wanke. Muna gane ha? Illa iyaka ka bibi hadisan da ke cikin Bulugul Maram ka ɗauki hukuncin da ke ciki. Yanzu dan Allah, idan mutum ya gamsu cewa wannan tufar tasa mani ne ya taɓa, ya yadda najasa ne ya wanke, me ya cutar da shi? Kuma ba da wannan mutane suka saba ba. To me yasa zaka je karanto wani abu ka zo ka ce wai ba najasa ba ne? Mutane ya su yadda da kai? Ba su yadda da kai ba. Haka mutane suke zuwa su ringa ɗauko masail. To shi ko mai hankali yana gaya mutane ne abin da ya daidai da iliminsu, ya daidai da ƙwalonsu. Sai dai in ya zama magana ce ƙwaya ɗaya, dole ka sanar da mutane. Shi sa manzala salama ya ƙi yadda ya matsar da Ka'aba a lokacin, saboda me? Saboda kar a ce wato ya mutane su fitunu da wannan, su ga kamar so yake ruguje Ka'aba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sai Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am. Na'am, daga nan sai Allah ya ƙara hakaito mana maganar a wato addu'ar Annabi Ibrahim ga mutanen Makka. Ya yi musu addu'a da cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Ya Ubangiji, ka tayar, ka aiko da wani manzo na musamman daga cikinsu, daga cikin suwa? Daga cikin mutanen Makka. Muna ganewa? Sannan idan ya zo abin da zai musu shine yatlu alaihim ayatika, zai ringa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan zai ringa sanar da su littafin Allah da kuma alhikma. Da yawa daga cikin malamai magabata suka ce guraren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa alkitab da alhikma, to alkitab yana nufin alqur'ani, alhikima yana nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa yuzakkihim, Sannan Annabi sallama yana tsarkake su ta hanyar koya musu ikhlasi da da'a ga Allah. Innaka antal azizul Hakim. Lallai kai ya Ubangiji kai ne al-azizu, mabuwayin da ya fi ƙarfin kowa, al-hakimu, mai hikima, subhanahu wa ta'ala. To idan mun kalli wannan aya, za mu ga cewa Annabi Ibrahim ya yi wa mutanen Makka addu'a, amma addu'a ta alkhairi. Muna ganewa? Shine addu'ar Allah maɗaukin sarki ya tayar musu manzo daga cikinsu da kuma irin aikin manzan. Shi yasa ya inganta a cikin Musnad na Imamu Ahmad cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, saboda Abu Umama ya tambaye shi, qultu ya Rasulallah, ma kana awwalu bada'i amrik? Yace ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yaya farkon al'amarinka yake? Me ya kasance farkon al'amarinka? Daga ina baiwarka da annabtarka ta fara? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watu abi Ibrahim. Yace addu'ar mahaifina ne Annabi Ibrahim. Yace ya Ubangiji, ka tayar a cikin su wani manzo na musamman. Sai Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai ya tasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa bisharatu Isa, da kuma bisharar Annabi Isa. Da Annabi Isa, wa bashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To ya ce da bisharar Annabi Isa. Yace wa ra'at ummi annahu kharaja minha nurun. Kawai mahaifiyata sai ta ga wani haske yana fita daga cikinta. Adaa'at lahu qusur Sham. Wannan hasken ta gani ya haskake Sham gaba ɗaya. Wanda wannan alama ce ta zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da ya haskaka duniya ga baki ɗayanta. Muna gane? To wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi, sai Allah ya tayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qurayshawa. Muna gane? To idan mun kalli wannan, za mu ga Annabi sallama me yake karanta wa mutane? Shine ayoyin Allah. Ashe duk malamin ƙwarai ba zai je rinka karanta mutane tatsuniya ba. Abin da zai rinka karanta mutane shine ayoyin Allah, da su ne ake addini. Muna gane? Sannan kuma wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya gaya mana a cikin Suratu Ali Imran da Suratu Al-Juma'a cewa ya karɓi wannan addu'a, dan ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Wallahi haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Idh ba'atha fihim, a yayin da ya tayar daga cikinsu, rasulan, wani manzo na musamman, min anfusihim, daga cikinsu. Muna ganewa? Shine faɗin Allah ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wata qira'a min anfasikum. Muna ganewa? Allah maɗaukin sarki da ya ce wallahi haƙiƙa Allah ya aiko manzo daga cikin to wannan manzon kuma abin da yake yi shine yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, sannan kuma yana sanar da su alkitabu wal hikma. Kaga Allah ya karɓi wannan addu'a kenan. Muna ganewa? To sai karanta mana Suratul Juma'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته
Tabaraka wa ta'ala ya ce shine wanda ya aiko manzo a cikin mutanen da suke ummiyai, mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba. Muna gane ha? Ya aika musu manzo daga cikinsu, wanda aikin wannan manzon shine yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su. Yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su. To idan mun kalli wannan ayar da ke cikin Suratul Baqara, dukkan ayoyi masu kama da wannan, in dai akwai yuzakkihim, to suna farawa ne da ana maganar karanta ayoyin Allah, sai Allah ya ce wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kamar yadda a Bakaran ya faɗi wannan, a Ali Imran ya faɗi wannan, a Suratul Juma'a ya yi wannan, amma wannan aya ce kadai ake kai wa yuzakkihim ƙarshe. Muna ganewa? Shi yasa kana so ka riƙe, sai ka riƙe wannan ce kawai ake kai wa yuzakkihim ƙarshe, sauran kuma duk iri ɗaya ne. Sannan bayan karanta ayoyin Allah, kaga wannan yana koya musu yadda ake karanta ayoyin Allah da tajwidin su da yadda ake karanta su a daidai. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sannan kuma yana sanar da su littafi, yana sanar da su hikima. Kar mu manta da maganganun malamai magabata irin su Imamu Shafi'i, irin su Qatada da sauran malamai, cewa mafi yawa a Qur'ani in kaga Allah ya haɗa alkitab da alhikima, to alkitab shine alqur'ani, alhikima shine mai sunna. Allah ya haɗa kitab da hikima a cikin Alqur'ani su 10, sannan Allah ya haɗa ayatul lahi wal hikima su ɗaya a cikin Suratul Ahzab. Da haka guri ne guda 11. Abin da yasa malamai suka ce mafi yawa, saboda akwai guda huɗu da zaka cire su, su wannan ba suna magana ba ne akan Qur'ani da hadisi. Bari in ja su. Akwai faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma, akwai wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, akwai wa idh allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, akwai wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma. Waɗannan suna nufin littafin da aka ba annabin da kuma fahimta. Amma sauran guda bakwan, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, kaga nan Qur'ani da sunna. Wadhkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, nan ma yana nufin me? Alkitab was sunna. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma, nan ma alkitab was sunna. Da waɗannan guda ukun da ya ja da kuma ayatul lahi wal hikma, duka yana nufin alkitabu was sunna. Muna gane ha? To wannan yana nuna ma cewa alkitab da as-sunna da su ne ake yin addini, kuma duka Qur'ani da hadisi wahayi ne. Shi sa Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, Allah ne saukan ma da Qur'ani kuma saukan ma da sunna. Da haka dukan su wahayi ne. Shi sa ayar da ta ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, wannan ya tanawal alqur'ani was sunna. Allah ne zai kare alqur'ani kuma shi zai kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk hadisin da bai inganta ba, akwai malamai gwaraza masana da suka san wannan hadisin, wannan maudu'i ne, wannan da'ifi ne, wannan sahihi ne. Da hadisin ƙarya an san shi, da hadisin da bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san shi. Amma wani sai zai ce dan Allah a magana annabi akwai da'ifiya? Don ka faɗi wannan sai a ɗauka kai ba gidaje ne, baka waye a ilimi ba. Muna ganewa? Wani bawan Allah ne ya taho gurinka ya ce mahaifinka ya ce ka bashi ₦50,000, ka bashi ya kai masa. Da aka ci kuma sai ya tsaya sai ya bincika. A cikin garin binciken da sai gano ƙarya ne, sai ya ƙi baka wannan 50,000 ɗin. To magana wace bai yarda da ita ba? Magana ka ce bai yarda da ita ba, ba maganar mahaifinsa ba. Tunda in ya gano gaskiya ce zai ɗauki wannan 50,000 ɗin ya baka je kai wa mahaifin. To dan an ce ma hadisi da'ifi ne ko maudu'i ne, ba ana nufin maganar annabi sallama ita ce da'ifiya ko maudu'iya ba. La, hanyar da maganar ta taho sai an bincika aka an tabbatar ta kai har yadda ya kamata. Shi sa magabata suke cewa al-isnadu min ad-din. Isnadi da kake gani an wane, an wane, an wane, an wane, to ne shine addini. Wanan nan dukkan sharuɗa a duba, wanan ma haka, wanan ma haka, wanan ma a gano babu wata matsala, shikenan hadisi ya inganta. Duk.
Duk wani wanda ya taɓa yin riwayar hadisi an yi tarjamarsa, an faɗi matsayinsa. Duk wani wanda ya taɓa riwayar hadisi, in ko ba a san shi ba, to harkar hadisi ba harkar sa bace. Amma in dai mutumin da ya yi karatun hadisi ne, ya ba makarantar hadisi gudunmuwa, akwai tarjamarsa, akwai matsayinsa a gurin malaman musulunci, an san shi. In kaga baka san shi ba, kai ne baka karanta ba. Inda za ka je ka karanta littattafan da aka rubuta akan ajjarhu wa ta'dil, za ka gani. Muna ganewa? Za ka gani yadda matsayin kowa yake da matsayin riwayar kowa yadda take. Ba wai molanka ba ne kawai wani zai je ya tunani ya ce ai wannan hadisin bai inganta ba. A'a, ilimi ne, ka'idoji ne da ake bi wajen a tabbatar da ya inganta. Duk an yi wannan ne don kar a danganta ƙarya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ganewa? Amma wani sai zai ce yanzu a maganar annabi sai akwai da'ifiya. To mana dai yana sanar da su littafi da sunna. To duk malamin da yake so ya ɗora mutane akan hanya ta gaskiya, ya ɗora su akan Qur'ani, dan shi alqur'ani babu maganar da ta kai shi. Maganar wanda ya fi kowa ne, shine Allah. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga maganar Allah ce. Maganar Annabi sallallahu alaihi ita kuma dama ya faɗa ce baya furuci da son zuciya, la yantiqu anil hawa. To sai aka ce shi Qur'anin da hadisin zaka fahimce shi ne akan yadda magabata sahabbai da tabi'ai suka fahimta. Me yasa aka faɗa haka? Saboda shi Qur'anin da hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi ya koyawa su ne sahabbai, su kuma suka koya tabi'ai. Da haka ɗaliban Annabi sallallahu sun fi ɗaliban kowa fahimta da sanin daidai, ko ba haka ba? Sannan ɗaliban sahabbai bayan sahabbai sun fi kowa. To in ka kawo Qur'ani da hadisi, sai ka faɗi a cikin sahabbai da tabi'ai waye ya fahimci wannan fasarar da kai. Ba wai molanka ba ne addini, karantawa ake, karantawa ake. Shi sa ɗalibin ilimi dole ya tara littattafai a cikin ɗakinsa, ka ringa karanta masail na addini don ka ringa gaya mutane abin da yake shine daidai. Sannan wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Da wannan aka ce malami sai ya ringa koya wa mutane tarbiyyar zuciya, su daina hasada, su daina kiyayya, su daina gaba, su daina jin haushin wani ba dalili. Muna gane? Innaka antal azizul Hakim. Lalle ya Ubangiji kai ne al azizu. Ma'ana al azizu mabuwayi ne da ya fi ƙarfin kowa, al hakimu mai hikima. Allah saboda hikimarsa ya fi ƙarfin komai da kowa, amma bai zalunta kowa. Wala yadlimu rabbuka ahada. Amma shugabannin duniya da irin shugabanni irin na Najeriya, to su kuma waɗannan ƙarfin suka samu sai suke zalunci da shi, saboda mai ba su da hikima, sai suka zama azzalumai, macuta, masu neman daɗin duniya. Suna kallo, ai ya zama abun kunya kana kallo a ringa bin ɗanka ana kashewa ka kasa yin komai. Da Allah ya ga wani ya biyo ɗanka zai kashe, za ka ƙyale shi? To kuma so ake shugaba ya ɗauki 'yan ƙasarsa a matsayin 'ya'yansa. Amma shi Allah mabuwayi ne, ya fi ƙarfin kowa, amma akwai hikima, shi sa Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah bai zalunci. Kuma haka ake so kowane shugaba ya zama baya zalunci. Allah shirya da shugabanninmu ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani abu wanda za su daɗe suna mura, ka yi rumfa da mutane za su rinka yin karatu ko suna zama suna tattauna akan wani abu na alkhairi. Duk dai wani abu da zai zama mutane za su ringa amfana kuma zai wanzu ana yin sa, to ne yana da cikin